Suna yi masa kallon biri.
Raliya.
Addu'a aka ce kai mata.
Shi kuma ya nemi musu kallon bishiyar hawa.
Zafi ya dame ni, bani cin abinci kuma bani shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin.
Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan ramin. Na yi miki wannan alƙawarin.
To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ruwa.
Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba?
Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba ko da za ki riga na mutuwa. Shi yasa tun da suka je suka binne ki nake ziyartar kabarin ki kullum, saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba.
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni.
Raliya daga katafaren kamfanin shirya fina-finan nan na One Family Productions.
Wallahi tallahi Raliya ta mutu.
Barnan.
Zuciyar mutum kuwa akan ce birninsa. Ya auri gurin zuciyarsa amma a wani yanayi mai kama da auren zobe ko kuma takalmin kaza.
Mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah raka'a biyu.
Kai dai ka je kai.
Ke ba za ki ba?
Raliya.
A'a, haba, haba Ahmed. Lafiya ka shigo cikin gida babu sallama?
Inna dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba, da ranta aka binne ta.
In ba ka mutu ba, ba gama halittar ka ba.
Ka ji tsoron Allah. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa, ina ka samo shi? Kuma wane ne waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Da kai nake magana fa. Ƙarya kake ba inda zaka je, zaka faɗa ko ba zaka faɗa ba?
Raliya tare da gabatar muku da sabbin yankan rake Raliya Muhammad tare da Ibrahim Sabon Yayi.
Shari zan maka wallahi. Ce dila dila ne kai. Huhu kace ba ma kulli kulli ba.
Ai daman na san za a rana.
Labari Jibrin Mega, tsara labari Ahmad Isa, shiryawa Abdullahi Abbas, ɗaukar nauyi Ambasada Ibrahim Sabon Yayi, ba da umarni Saifullahi Sabzo.
To Raliya bata mutu ba, bata mutu ba, na faɗa na kuma faɗa.
Raliya.